Barka da zuwa Al'ajab Hausa TV. In wannan zuwan ka ne na farko, ku daure ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura sabon shiri.
MM Haruna English Academy. Shahararriyar makarantar nan wata ta yi fice wajen koyar da ingantaccen turanci da adabi a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy, sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu koyon karatu da rubutu ko ɗaliban secondary schools, IJMB, diploma, NCE degree, ko ma'aikata masu son koyon turanci ko ƙara inganta turancinsu da literature ga maza har da mata. Kayan karatu da rubutu kyauta ne ga ɗaliban makarantar, suna da kayan karatu na zamani. Za ku iya samun fam da yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy kusa da makarantar CAS akan titin Airport Road, Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yin MM Haruna English Academy ta hanyar online a danna www.mmharuna.com. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Farko ni ne Malam Tasi'u mai maganin aljannu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado. Wanda ni haka aljannu gadonta ne a wajen babana. Ni ba ɗan shige ba ne. Kamar yadda mutane suka sani, ina gudanar da aiki na, haka ne lamarin yake. Kun san shaitani kala kala ne. Akwai na ije, akwai na gamu, kuma akwai na gado. Akwai kuma aljani wanda ake ce da shi namijin dare mai hana ɗaya mata arme, wanda za a gani yawanci bai bar mace ta yi arme kwata-kwata. Wani kuma zai bar ta ta yi arma, amma bai bari ta haihu. Shi kuma wani za ka gani an yi arman kuma tana haihuwa, amma kuma zaman lafiya bai samu tsakaninta da mijinta, za ga suna ta yawan samun saɓani. Eh, haka ne lamarin yake. Sannan akwai aljani wanda yake ɓata mutum dukkan lamuran shi. Za a gani mutum bai samun ci gaba. Wani ɗan kasuwa ne yana kasuwanci, sai gani kamar kasuwancin zai tafi, amma kuma sai ga ya baya. Wani shi kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya gama, amma kuma aiki sai ga ya ƙi samuwa. Matuƙar yana da wannan iska. To da izinin Allah ni duk inda kake a faɗin duniya, in dai ka samu lamba ta, kai tsaye ne zan raba ka da shi da izinin Allah. Haka ne lamarin yake. Sannan kuma ni yanda aiki na yake, kun san aljani akwai cututtukan da yake zuwa mutum a jiki, wani kuma wasu ajiya ne ake masu cikin jiki. To yanda lamarin yake, kamun in kama shi ni sai na sa duka kayan da ya sa cikin jikin mutum ya tattare shi, sannan in ba shi musulunci kuma in kora shi da izinin Allah ya barka abada. Sannan ni inda aiki na sha bamban da saura, kamar misali a ce ya zuba ma cuta, kana jin ciwo a jikinka, duk inda kake ko ta waya ko a fili, zan ce ka sa hannu ka riƙe wurin. In ka riƙe wurin, kamun ka saki ne za ka ji wurin ya bar ciwo nan take. Eh, haka ne lamarin yake, mutane sun san yadda lamarin yake.
Idan ana son gani na a Maraɗi, to a ɗan tsoho ne za ku zo masallacin Jingile, ko ta gabas da an zo nan a tambaya da Malam Tasiu.
Ki yanzu Sumayya, kina ganin zaki tara a akan wannan matsiyacin?
Ba ina yi ba ne saboda shi, ina yi ne saboda innocent life. Me ya maka kake so ka kashe shi?
Me yasa ya karya min alƙawari?
Wallahi ba ni na karya alƙawari ba. Ita ce ta zo guri na, amma ni ban saba ba wallahi.
Ni ce na zo inda yake, ba shi ya je ya neme ni ba. Inda wanda zaka kashe ni zaka kashe.
Ni zaki kiyaye wannan maganan?
Ah! Sumayya, ke wace irin mara hankali ce zaki mari Presido?
Na gaji, yayi duk abin da ya ga dama, ai ba Allah ba ne shi.
Masu kallo, barkanmu da warhaka. A daidai wannan lokaci muna tare da shahararren daraktan nan, wato Malam Aminu Saira. Malam, barka da warhaka.
To, barka ka dai.
A halin yanzu mun biyo darakta har location ɗinsa inda yake gabatar da ci gaban aikinsa. Darakta, wane aiki ake gabatarwa ne a wannan lokaci?
To, muna gabatar da aikin Labarina a wani ɓangare na zango na huɗu da na biyar insha Allah.
Idan na fahimce ka darakta, Labarina bai ƙare a zango na uku ba kenan, akwai yiwuwan ya shiga huɗu har na biyar ma kenan.
Eh, gaskiya wannan haka yake. Ba a gama shi a na uku ba, kuma a rubutun da yake a ƙasa ma ba a na huɗu ba, maybe har a iya shiga na biyar insha Allah.
To darakta, wai Labarina tun farko ma ya aka yi ne ka samu aidiyan rubuta Labarina, ko kuma in ce ɗaukar shirya Labarina? Shin kai ne da kanka ka zauna ka ce ya kamata a yi wannan, ko kuma wani ne ya zo maka da wannan idea?
To gaskiya tunanina ne ya zo da tunanin cewa ya za mu fara series. To da na fara wannan tunanin sai na fara tattaunawa da abokanai na Nazifi Asnanic da marubuci Ibrahim Birniwa. To sai aka yi sara akan gaba. A lokacin shi Birniwa yana da idea wanda sun fara tattaunawa da Nazifi Asnanic akan wato ita ta series. To sai na ce masa, sai ya ce to amma ni tun da ya ga kamar na zama ready kuma ina sauri serious, so zai iya bar mun wannan a yi shi daga baya sa ƙirƙiri wani. Sai na ce masa to ba damuwa. To ka je ga lokacin da muka zauna ya yi briefing ɗina concept ɗin, sai na ce to a ya kamata a zauna a fara tunanin ya za a gina labarin. To haka dai aka zauna aka yi ta gina shi, kuma da aka gama gina shi kuma ya zauna shi kaɗai ƙwallon ƙwal ya rubuta season 1 da season 2 complete.
Darakta, a wace shekara kenan wannan abun ya faru?
A shekarar 2014 zuwa cikin 15 kenan. Ƙarshen 14 aka gama shi rubutunsa 15 kenan.
A wannan shekarar da ka faɗa darakta, labarai masu dogon zango a Hausa babu su. Shin me ya ƙarfafa ma gwiwa a wancan lokacin ka ga ya kamata ka yi wannan?
To gaskiya ni sometimes in na zauna a rayuwa, in na yi abu, na yi abu ina dinga hasashen gaba. To na riga na karanci yanayin yadda abubuwa suke tafiya, kuma na ga cewa ga takwarorinmu kamar na America, India da Korea da wasu ɓangarorin series ya yi ƙarfi. Bayan ya yi ƙarfi kuma ya malalo ya mamaye ma yana neman ya mamaye Afirka da ƙasanmu Najeriya. Sometimes zan shiga gidaje sai in dinga kallon ana ta kallon Zee World waye haka ana ta kallon series da wasu na Korea. Sai na ce to tun wuri ya kamata mu fara shirin ya za mu shiga wurin nan. In ba haka ba Kar mu zo a makare lokacin da in wani sun riga sun mamaye su, to kafin ka ƙwato 'yan kallon ka aiki ne. To gaskiya shine dalilin da ya sa tun a lokacin na yi tunanin bari mu fara shiga fagen a lokacin.
To darakta, a lokacin ba ka da inda za ka kai Labarina ko kuma dama ka tanadi inda za ka kai shi?
To akwai plan da muka yi gaskiya. Kasuwar dai tamu ita muka yi tunanin mu kai shi. Ma'ana kasuwar CD mun yi wani plan, sannan kuma mu ba wa gidan TV su haska duk a lokacin. To Allah cikin ikonsa kuma kafin a kai ga an kammala shi ya fara zuwa ga 'yan kallo, kasuwar CD ta yi collapsing. To kuma Allah da ikonsa, tunda ana da confidence kuma akwai hasashen dama kada abin da za ka yi kana plan A da B. To kawai sai muka Allah ya ƙaddara kuma aka zo aka kai TV. Dan ba zan manta ba gaskiya a lokacin mutane da yawa sun ta kallon na kamar mara ban san irin an ta gulma a gefe ina da nasibi ina yin fim masu ƙaramin zango suna kyau, mutane suna so. Na ɗauki kuɗi na je ina ta kashewa ina yin mai dogon zango ba an san inda zan kai shi ba waye. To shi kuma dama abin duniya da kake kallonsa duk sanda za ka yi shi duk wani abu na trial ne, ko kai nasara ko kar ka yi ko akasinta. To ni kuma kawai abin da na sa a raina in dai za ka yi abu mai kyau ka jajirce ka bar wa Allah, Allah zai kawo maka mafita. To wallahi ka ji abin da ya sa kawai ni a lokacin muna da plan da CD ya collapsing kuma gidan TV ya zo. To kuma gidan TV shi kuma CD YouTube ta zo ta yi replacing ɗin gidan TV. To ka ji abin da ya faru kenan. Na'am.
To darakta, Ibrahim Birniwa ne ya rubuta season 1 na Labarina. A zango na biyu kuma sai muka ga ba shi ba ne. Me ya kawo haka?
A'a, Ibrahim Birniwa ya rubuta season 1 zango na ɗaya, season 2 zango na biyu da wani ɓangare na season 3. A lokacin gaskiya da season 1 da 2 shi kaɗai ya rubuta. Ba wanda yake jiran mu a lokacin, ba wani ɗan kallo da zai dame ka ko fureja, ba wanda ma ya san fim ɗin. To mun ba shi enough time, watanni masu tsawo ya zauna ya rubutu. To amma da aka tafi hutu shi kaɗai ba zai iya ƙoƙarin ya kammala aikin nan na zango na uku da muke da na huɗu ba a kan lokaci saboda 'yan kallo sun damu sun ƙagu. In aka ce sai an ɗau wa'yannan watannin ba za mu kanmu business ɗin zai zama mana wani difficult haka. To dole hakan ya sa muka zauna management aka yi shawara aka ce to a shigo da wasu su taimaka don aikin yayi sauri. To shine aka ƙaro marubutan fim ɗin. Wannan shine dalili.
To darakta, idan na ɗan koma baya kaɗan, yanzun nan da ka gama cewa dalilin da ya sa ka zo da idea shirya fim mai dogon zango. To mun ga ya ɗauki lokaci mai tsawo. Dalilin karyewan kasuwan ne ya sa aka ajiye shi kenan har sai da gidan TV ya zo sannan aka yanke shawarar kawo shi gidan TV?
Wallahi ba haka ba ne. Na farko ba a jiran mu ne a lokacin aiki. So saboda haka idan na yi muka yi part wani part kuma abu ne da ya ci kuɗi. Abu ne da yake cin kuɗi. Sannan abu na farko. So na farko jaruman dole ka ba su time, ni ma ina time in je in wasu abubuwan, sannan kuma abu ne yake cin kuɗi. To idan muka yi, muka yi, muka yi, muka yi sai mu tafi break. So hutu kenan na wani lokaci. Sai a ƙara sa schedule aƙalla sai ga an ɗauki watanni saboda artist ɗin za su je su yi wasu ayyukan da waye waye. Sannan a dawo aka yi. Sannan muka ƙara tafiya break. Sannan aka ƙara dawowa. Sannan muka ƙara concluding ɗinsa na ƙarshe. To wannan shine dalilin da ya sa ba wai a'a ba inda za a yi da shi ba kuma dai da ƙaddarar rayuwa Allah ya rubuta hakan ne zai faru. Gaskiya ba wani abu ne ba kuma na ajiye shi saboda an shiga wasu shagululluka har aka zo aka shiga politics aka shiga wasu abubuwan. To kuma Allah dai cikin ikonsa duk bayan an kammala wannan an gama sannan kawai lokacinsa ya zo aka nema kuma aka fara sakinsa.
Darakta, menene yafi baka wahala a lokacin da kake ɗaukar wannan shiri na Labarina?
To gaskiya gaba ɗaya komai ina zai za ka iya cewa ya baka za ka ji saboda abin da baka saba yin sa ba ne gaskiya. Abin da ya fi ba mu stress shine a daɗe ana yin abun. Mun saba mu fita kawai wata ɗaya maximum kenan mun yi fim mun gama. To wannan aka zo malam a ɗau watanni sai ayi 70, 80 days Ana yi, ana yi, in aka ji stress ya kama mu an gaji, kawai sai a ajiye shi. To abin da ya sa advantage ɗin da muka samu na farko, da ni da technical crew da artist ɗin fim ɗin, kowa yana son fim ɗin. Ko da in ka kalli fim ɗin, ka kalli yanayin sa, za ka ga an ɗauke shi yadda ya kamata. To ni ina son labarin, technical crew suna son labarin, sannan su ma artist suna son jin daɗin labarin. To kuma muna ɗaukarsa ne da zuciya saboda muna son mu yi wani abu first time. So muna son lalle mu kawo wani abu da 'yan kallo za su ga cewa yes, an yi ƙoƙari. To amma duk da haka rabu da shi kuma aiki na ƙwaƙwalwa. To gaskiya babu abin da ya fi wahalar da mu irin stress, gajiya, a yi, a yi, a yi abin da baka saba yi ba. Kana wata ɗaya yau ka zo kana wata 2 lokaci ɗaya baka tsaya ba. To wannan gaskiya shine abin da ya fi wahalar da mu gaskiya.
A garuruwa guda nawa aka ɗauki shirin Labarina?
Gaskiya an ɗauke shi garuruwa, kaga wani part ɗin Kano, Gombe, Kaduna, Abuja. Wannan su ne wani part. Sannan kuma yanzu wani another wani gari ya ƙara shigowa shine na Jigawa. To kaga aƙalla an samu jihohi da dama.
Darakta, wane ƙalubale ne kuka samu a lokacin ɗaukar shirin Labarina?
Wallahi dai ba zan iya karanta maka in ce ga wani ƙalubale ba. Kamar yadda na baka labari, stress shine ƙalubalen mu.
Amma darakta, kaman an ce an yi muku fashi a lokacin da kuke ɗaukar season 1.
Ba wai fashi ba, sata za a kira shi. Ka san fashi shine a zo a ritsa ku da makami a karɓi kuɗinku. So kuma ka ajiye abu a mota, an zo kuna can kuna aiki an fasa. Ko ba haka
To wannan ba za mu iya ɗaukar sa ƙalubale ba?
Eh to ai wannan kawai wani abu ne na rayuwa, jarabta, wanda ko da a Labarina ko da ba a Labarina ba. Kuma in ka kalli shi wannan, although dai wani kuɗi ne part of the production ɗin aka karɓo daga banki aka zo aka fasa, wanda ko da ba wannan ɗin ba shine kawai dalilin da aka kirawo shi kuma asset ɗin ne. Amma ina nufin ƙalubale shine abin da ya shafi aikin Labarina, ko a ce wani jarumi ko kayan aiki ko wani, ka gane, ko ɓangaren labari ko wani abu, shine za mu iya kiransa ƙalubale. Eh, for sure an sami abin da ba a so ba, shine wasu sun biyo mota ta sun zo suka fasa mota suka ɗauki kuɗi. To kuma muka bar su da fitowar rana da faɗuwarta.
Darakta, wato a lokacin da ka ɗauko Labarina ana kan ganiyar fina-finan CD, kuma ka ɗauko jarumai manya ka saka a cikin shirin Labarina. Mutane sun yi ganin cewa idan kamata ya a ce ka ɗauko sababbin fuska duka saboda kada manyan jaruman nan su baka matsala. Shin baka fuskanci matsala daga gare su ba?
Wallahi ba wata matsala, ba wata matsala, kuma muna da kyakkyawar alaƙa da fahimta. Kuma na yi wani ƙoƙari ka ba kowa chance. In aka yi schedule, in muka ji mun gaji, ko aka ba shi dama wata ɗaya, biyu, uku ya je ya harkokinsa, so that in aka dawo ana yi kuma sai ka ga ana yin sa da karsashi. Amma da mun takure mun ce sai mun yi wata 4 ko 5 muna yi ba mu tsaya ba, maybe wani ma ya faɗan maka ko wani yin faɗa a asibiti, kaga aikin dole ya tsaya kenan. To wallahi ba wata matsala. Kuma dalilin da ya sa muka yi wannan na farko, farin fim ne, farkon yi ne. So in ka ce za ka ɗauko sababbi, mun dai gwada ma sababbin. In ka kula a fim ɗin akwai sababbi. Amma ita kanta central character na fim ɗin, Sumayya, ita Nafisa Abdullahi, in ka kula dole ba yadda za a yi role ɗin yayi critical. To an gwaggwada yara sababbi bai iya yiwuwa ba. To gaskiya dama ita ce a on standby a plan B, cewa in mun gaza samun sabuwa wacce za ta ba mu abin da muke so, to su waye a artist ɗin wanda za mu yi. Muka yi mata magana, ta zama ta ce she's ready, kuma ta ba da lokaci aka yi kuma a nitse cikin kwanciyar hankali haka aka yi season 1, 2, 3 lami lafiya aka yi aka gama, ba wani tashin hankali.
Darakta, me ka fi so a shirin Labarina?
To abin da na fi so, abin da jama'a suke so gaskiya. Abin da ya fi burge ni shine yadda mutane suke da manya, da yara, da mata, da maza. Ban cire kowane ɓangare ba. Ina ma za ka ga babban mutum wani ma in ka kalli profession ɗin shi wallahi za ka ji wani professor sai ya kira ni yana comment akan wani abu ko wani abu da ya ɓata masa rai a fim. Duk da fim ne fa, sai ya gansa a matsayin level ɗinsa da professor, abun ya gan shi kamar gaske. To gaskiya babu abin da ya burge ni irin yadda mutane suke jin Labarina, suke kallonsa kamar gaske. To wannan shine muka san cewa lalle da mu crew ɗin Technical crew da artists da suka yi performing akan fim ɗin. So lalle, lalle an yi aikin da ya kamata. Dan da ba a yi aikin da ya kamata ba, to ba ka iya cewa wani sai ya kalle shi ma bai shiga jikinsa ba. To wannan shine abin da ya fi burge ni gaskiya.
To darakta, shin za a sake samun dogon lokaci kafin a ci gaba da haska kashi na huɗun nan, kasancewar kashi na uku an ɗan samu tazara?
A'a, gaskiya babu wani tazara. Da yake already shi kashi na huɗun mun yi wani ɓangare daga ciki. So shi ya sa ban muka yanke shawarar ba za mu tafi wani dogon hutu ba. In sha Allah. Na san dai yau Juma'a, nawa ga wata kenan? 25 ga wata ko? Da huɗu ko? Da huɗu ko da uku dai. Yau ina jin 24 dai anya?
24.
Yauwa, 24. Yau ne muke sa ran Allah da za a haska a ƙarshen kashi ya zango na ukun. So in Allah ya so ya yarda, zuwa daga Oktoban da za mu shiga, za mu ɗan yi hutu ko da na sati ɗaya ne in sha Allahu. 8 ga watan Oktoba kuma in Allah ya yarda za mu dawo mu ɗora daga inda season 4, ma'ana zango na huɗu, zai fara in sha Allah.
To darakta, wane albishir za ka yi wa mabiyan shirin Labarina na yanda kashi na huɗu zai zo musu?
To, kamar yadda dai kawai as usual aka saba in sha Allahu. Muna ta ƙoƙarin technically, ma'ana ɓangaren ma'aikata da aikin a ci gaba, a dinga yin upgrading, a dinga samun ci gaba. Sannan ɓangaren labarin su ma kansu artist ɗin kuma muna ta ƙoƙarin in sha Allahu yanda suke kasa predicting ɗin nan. To za mu yi ta ƙoƙarin haka. In sha Allahu za su ga ci gaba daga nan, daga na huɗun in ta kama an je na biyar ma in Allah da wannan shine ƙudurinmu in Allah ya so ya yarda. Za su ga abin da fiye da yadda suke tsammani in sha Allah.
To daga ƙarshe ban san ko kana da wani saƙo da za ka gaya musu ba ko kuma shi kenan za mu iya rufewa.
To abin da nake so in gaya wa 'yan kallo shine na farko dai muna yi musu godiya da suke bin mu, suke kallon fim ɗin ɗaya kenan. Kuma ba sa ƙosawa da mu. Za a kawo wata character a fim ɗin ta hurting ɗinsu. Amma duk da haka ka ga mutum ya haƙura ya ƙara kallon na gaba. To haka fim yake. Fim ba gaske ba ne, amma abin da ake buƙata duk wanda ka ga yayi wani abu wanda ba na daidai ba ya ɓata maka rai, to abin da ake buƙata kenan dama ka tsani wannan abin ka ƙyamace shi. Duk wanda ka ga yayi wani abin kirki ya burge ka, to abin da ake so ka kwaikwayi wannan. Kuma su kwantar da hankalinsu, fim mai dogon zango haka yake. Duk wanda ka ga ya zo yana ta yin abu mara kyau, mara kyau, dole akwai ƙarshensa. Ko ya shiryu ko kuma duniya ta lokaci ya aiki a kansa. Duk wanda ka ga ana takura masa, ana ta cutar da shi, to ka saurara ka gani haƙurin da ya yi zai ga sakayya wannan. Muna yi musu godiya, muna ba su haƙuri, sannan kuma ƙorafe-ƙorafensu da suke turowa ta social media, Facebook, Instagram, Twitter da kanta uwa uba YouTube ɗin da mail, duk muna receiving. Gaskiya sun yi yawa ne, dubunnai ne, ba za mu iya amsa kowa ba. To amma muna haɗawa in Allah da inda muke kallon gyararraki ne aka ba mu muna ƙoƙarin gyarawa. Inda kuma mutane ba su fahimta ba, a hankali a hankali za su fahimta. Muna godiya, Allah ya bar zumunci kuma Allah ya ba mu damar ci gaba da fita kunyar su, su kuma Allah ya ba su juriya da kuma gamsuwa da abin da muke. Wannan shine abin da zan ce kenan.
Darakta, muna godiya sosai da wannan lokacin da muka samu.
To ni ma na gode sosai.
Masha Allah da bibiyan wannan tasha tamu da kuka yi mai albarka, wannan tasha tamu ta Gimbiya Arewa 24. Wannan tasha taku ta Gimbiya Arewa 24 za ta ci gaba da kawo muku wayannan sababbin labarai da ɗumi su. Insha Allah duk inda labarai yake za mu bibiye shi lungu da saƙo ko ina Allah ya da za mu zo da wannan labaru domin nishaɗantar da ku da bibiyan abin da duniya take ciki, sannan kuma da abubuwan da suke faruwa na yau da kullum in Allah ya so ya yarda. Don haka ku ci gaba da bibiyan wannan tasha taku mai albarka Arewa 24. Kar ku manta ku danna mana subscribe kuma ku danna mana alaman ƙararrawa da zarar mun ɗora muku sababbin labarai da ɗumi su, da zarar mun ɗora za su faɗo muku insha Allah.